Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa kashi na 19. Na koma na kwanta ina tunani, kullum in na kalli sauƙi ta nan sai ya zama tsuri. Na tabbatar wa kaina Juma tana sanar da ni cewa ba ta da sirri sam, ga gida a cike da na'urorin ɗaukar hoto. Wayata ta soma ruri, na duba lambar Umma ce, na ɗaga Jamila ce. Cikin rawar murya ta ce, "Yayi baby, Umma ba lafiya, ga mu za mu safa asibiti, haihuwa ce tun jiya, jini ne ya ɓalle mata." Da sauri na duro daga gado ina faɗin, "Wani asibitin ne? Ga ni nan zuwa." Ta ce, "Murtala za mu je." Da gudu na ja hijabi na saka, na sa takalmi, har na fita daga falo, sai wata zuciya ta tambaye ni da cewa, "Kin tambayi mijinki?" Na ciri wayar a jaka na ta kiran wayarsa amma bai ɗaga ba. Na nufi gurin Hajiya, na tsugunna a gabanta, idanuwa na sun ciko da hawaye. Ta ce, "Jikin ne?" Na ce, "A'a, ko maganin ban kai ga sha ba. Aka kira ni daga gida, umman mu za a kai asibiti, jini ya balle mata." Ta ce, "Ya salam, to yanzu ya aka yi?" Na ce, "Zan je ne." Ta ce, "Kin faɗa wa mijinki?" Na dube ta, bai ɗauki wayata ba. Ta ce, "To ki yi haƙuri ki koma har sai kin samu izini daga gare shi." Na sake rausanawa na ce, "Hajiya, ko ku za ku kira shi, wallahi ba ta cikin hayyacinta." Hajiya ta ce, "Samu nutsuwa mana Rabi'atu, ki koma ɗakin ki jira mijinki ya dawo, ko ya ɗaga wayarki, ko kin je baki da wani taimako da zaki iya yi mata bayan addu'a, ki koma ciki ki yi mata." Na miƙe a hankali, hawaye suna tsiyaya daga idanuwana. Na nufi ciki a hankali kamar kazar da ƙwai ya fashe mata. Na nufi sashe na. Ina shiga na cire hijabi. Kaina na yi jifa da shi, na zube nan ƙasa ina rera sabon kuka tare da kiran dukkan layukan Shamaki, amma babu wanda ya ɗaga. Na kira wayar Umma, ita ma Jamilan bata ɗaga ba. Na kira ta Abba, shi ma sai a kira na uku ya ɗauka. Cikin kuka na ce, "Abba ta haihu?" Ya ce, "Kash, wa ya faɗa miki? Ba na hana kowa ya sanar da ke ba?" Na ce, "Abba, saboda me? Yanzu ma saboda baya nan ne shi yasa ban taho ba, amma ya jikin nata?" Ya ce, "To a ci gaba da addu'a, sun dai shiga da ita ciki, har yanzu ba su fito ba, sun ce mana komai ba, sai faɗa suke wai an barta a gida ta galabaita, su kuma kowa ya san cewa in ba kuɗi ba za su taɓa mara lafiya. Ina ta buga bugar neman kuɗin ne ban samu na kirki ba, gara a gurinta an samu 9,000." Na ce, "Abba, ka turo Jamila, ina da 10,000 ta kawo maka su." Ya ce, "Ina kika samu? Kar fa ki ce za ki taɓa kuɗin mijinki." Na ce, "Nawa ne, abokansa suka bani. Jamilan ma ta san ina da kuɗin tunda a gabanta ne su ne aka bani." Ya ce, "To zan turo ta yanzu daga nan asibitin Murtala, sannan kar ki sake ki fito ba tare da sanin mijinki ba." Na cikin kuka na ce, "To Abba." Muna ajiye waya na ɗora sabon kuka ina addu'a. Kamar minti 40 sai wata wayar tarho da ke maƙale jikin bangon ɗakina kusa da gado ta shiga tsuwa. Ni har na tsorata zan fita da gudu. Na jiyo tsuwa a ɗakin bacci tunda ban taɓa ji ba. Na leƙa na kalli inda nake jin ƙarar, sai na ga ashe gurin wayar ne. Na je na ciro na saka a kunne. Muryar Hajiya na ji tana cewa, "Ke ce kike da baƙuwa a gate?" Na ce, "Eh, ni ce, ƙanwata ce Jamila." Ta ce, "Koma waye ba ƙanwarki ba, kamata yayi ki sanar a faɗa mutanen da ke gate, in ba haka ba ba za su barta ta shigo ba." Cikin dasasshiyar murya da na sha kuka na ce, "Zan kiyaye gaba insha Allahu." Hajiya ta ce, "Shikenan." Jamila tana shigowa muka rungume juna muka ɗora sabon kuka. Kusan minti 3 sannan na lallashe ta, na ɗauko kuɗin na bata. Na ce, "Su da waye a asibitin?" Ta ce, "Umman Amina ce da umman su Zuhura, sai Abba." Na rako ta zuwa falon Hajiya, ta yi wa Hajiya sallama. Hajiya ta ce, "Har za ta wuce? To kin bata ruwa ta sha kuwa?" Na ce, Na shafa'a, sauri take, daga asibiti take. Jamila na fita zan juya, Hajiya ta ce, "To me ta zo yi kenan haka?" Na ce, "Sako na bata." Ta ce, "Amma ban ga komai a hannunta ba." Har zan ɓoye sai na tuna da maganar Juma da ta shamaki game da faɗan gaskiya. Sai na ce, Kuɗi ne na bata za ta kai wa abban mu asibiti. Ina kika same su?" Ta jeho min tambaya da sauri. Na ce, "Abokan shi suka bani ranar da aka kawo ni." Ta ce, "Kin ce abokan shi shiwa?" Na fara gajiya da tambayoyin ga halin da nake ciki. Sai na soma hawaye cikin rawan murya na ce, "Shamaki." Da gyaɗa kai tare da faɗin, "To na gane, shi kuma kukan na menene?" Na share hawaye tare da girgiza kai na ce, "Ba komai." Ta mai da kallonta ga TV, na wuce ciki zuciya ta fal da takaici. Haka azahar da la'asar suka riske ni a gurin, ba wani labari. A halin na faɗa wa Jamila zan ke kira ina samun labarin halin da Umma take ciki, amma ko na kira ba ta ɗagawa. Shi ma Abba shiru, shi kuwa mijina fushi ma na yi ban ƙara gwadawa ba. Addu'o'in dai ba irin wadda bana yi.
Sautin wayata ya sa na tashi da gudu na nufi ɗauko ta. Ina duba Shamaki ne. Na zauna a ƙasa ina kallon wayar har ta yanke. Ya sake kira, har lokacin ban ɗaga ba. Gani nake babu wani amfani ko na ɗaga. Ƙaran da wayar ta addabe ni da shi ya ci gaba da kirai, shi yasa dole na ɗaga. Amma ban iya magana ba, na kara a kunne. Ya ce, "Baby, ina meeting a Abuja lokacin da kika kira ni, yanzu ina filin jirgin, nan da minti 30 ina Kano, me ya faru?" Na sake sabon kuka cikin murya da na yi kuka na gaji. Na ce, "Umma ta mutu, ina ta kiran ka baka ɗaga ba, kila ma yanzu an kai ta." Ya ce, "Wace Umma?" Na ce, "Umman mu." Na kashe wayan na ɗora sabon kuka. Ni na gama yankewa tunda suka ƙi ɗaga wayata, ba shakka Umma ta mutu, na rasa ta har abada. Shamaki ya yi tsam a filin jirgi, ya ɗaga waya ya kira lambar Abba. Abba ya ɗaga, Shamaki ya gaida shi cikin girmamawa. Sannan ya ce, "Yarinyar nan ce ta kira ni tana min kuka. Wai da gaske ne Allah ya yi wa Umma rasuwa?" Abba ya ce, "Baby, akwai ruɗaɗɗiyar yarinya. Shi yasa ban so Jamila ta faɗa mata ba. Kuma shine dalilin da yasa na ce kar su ɗaga kiranta. Umman su addu'a take buƙata. Bata rasu ba, yanzu dai sun ce mu tafi asibitin Malam Aminu Kano. Aiki ne za a yi mata." Shamaki ya ce, "Abba, ina ganin ku tafi asibitin Zina Hospital. Zan sanar da likitan kafin ku je ya buɗe mata fayil." Abba ya ce, "Alhamdulillah, na gode Aliyu. Allah ya sa a mizani." Ya ce, "Ba komai, sai mun zo asibitin." Ban kuma ji daga kowa ba har magariba. Ina kwance inda na yi sallah. Juma ta shigo da abinci, ta ga na rana yana nan. Ta ce, "Yan nan ki daure ki ɗan taɓa mana." Na ce, "Baba Juma, kar ki ajiye, haɗa duka, ba zan iya ci ba." Ta ce, "Ban ga laifinki ba yan nan, uwa ta wuce wasa. Ku yi addu'a Allah ya fishe ta." Na ce, "Amin." Yau ce ranar farko da na gan shi ya shigo a irin wannan lokacin. Ban ko ɗago ba bari in dube shi. Ya tsugunna a gaba ya sa hannu ya ɗago ni. Fuskata ta yi suntum. Ya ce, "Subhanallah baby, kin ga fuskar ki kuwa?" Na soma sabon kuka, ya rungume ni. Ni ki samu nutsuwa, ki shirya mu je asibitin mu duba ta. Na ce, "Bata mutu ba?" Ya ce, "Ta samu sauƙi, mu je. Ki tabbatar." Na tashi da sauri na shiga ciki, na wanko fuska na saka hijabi. Ya ce, "A'a, ki canza shiga mai kyau, sannan ki ci wani abu. Na ji ta ce haka kika yi ni." Na ce, "Zan canza shigar, amma abinci kam kaman afuwa sai na ga jikin." A falon Hajiya mun rusuna, ya sanar da ita cewa mun fito. Ta ce Juma ta haɗa abincin da za a kai asibitin. Muka fita tana cewa mu yi mata sannu. Muna baya, Bala direba yana jan mota. Muna baya ya sarƙe hannun shi cikin nawa har muka kai Zina Hospital. Na ce, "Ba Murtala aka ce ba?" Ya ce, "Kila daga can aka turo su nan." Muka shiga, ni dai da ƙyar nake cire kafa. Ban damu da gaisuwar girmamawa da nurse ɗin ke yi wa Shamaki in mun haɗu da su jifa jifa ba. Ya kira wani yana tambayar sa da Turanci lambar ɗakin. Ya faɗa masa har mun ɗan wuce sai muka dawo baya. Abba na zaune bakin gadon da Umma ke bacci, ya riƙe mata hannu da ake yi mata ƙarin jini. Hakan kan tabarma kuma Jamila ce da Usman su Amina. Da sauri na je na riƙe da Umman su Amina. Da sauri na je na riƙe mata hannu. Abba ya ce, "Ai bata farka ba bayan an yi aikin." Na duba Abba da sauri na ce, "Wai dama aiki aka mata?" Ya ce, "Aiki aka yi mata. ‘Yan ta wahala, kukanta ɗaya da aka ciro ta ta koma ga Allah. Allahu akbar, ina take?" Abba ya ce, "An rufe ta ɗazu nan kafin magariba. Ita kuma sai mu yi fata Allah ya bata lafiya." Muka amsa. Shamaki suka gaisa da Abba, ya masa ya mai jiki, daga nan ya ce zai je ya duba wani ya dawo ya fita. Abba ya ce, "Ki bi mijinki sau da ƙafa, dubi abin da ya yi mana, banda shi da sai dai umman ku ta mutu, domin ba ni da kuɗin da za a yi mata aiki." Na duba Abba, shine ya biya? Abba ya ce, "Komai da komai." Bala direba ya shigo da kayan abinci, Jamila ta amsa tana yi masa sannu. Suka gaida Abba, ya tambayi mai jiki sannan ya fita. Shamaki suka shigo da likitan na gaida shi. Likitan ya yi bayanin cewa saura minti 40 ta farka, an yi aikin cikin nasara kuma za ta tashi lafiya lau. Sai yanzu na haɗiye wani tarin abu da ya maƙale min a wuya. A fili na furta alhamdulillah. Ya ce da ta farka kar su bata komai, su sanar da shi. Shamaki ya ce za mu tafi, sai kuma gobe za mu sake zuwa. Na ce ya bar ni in kwana. Wata tsawa da Abba ya buga min, ban san lokacin da na yi waje da sauri ba. Muna zuwa gurin mota Shamaki ya ba Malam Bala kuɗi ya ce ya hau mashin ya wuce gida, bari shi ya ja motar, za mu biya unguwa ne. Na koma gaba ya ja muka tafi. Kawai gari muka yi ta zagawa. Muna hira, yana ɗan min wasanni. Muka shiga wannan supermarket, ce in ɗauki abin da nake so har 10n dare. Sannan muka nufi gida. Lokacin zuciyata ta yi sanyi, ta cika da nishaɗi. Muna shigowa Azima tana shafa Hajiya maganin ƙafa, duk suka bi mu da kallo. Na ajiye wa Hajiya ledar hannuna domin na ga tana kallon ledar. Ta ce, "Menene?" Shamaki ya ce, "Turare ne. Mun biya na siyi nawa, shine na sai muku." Ta sa albarka ta tambayi yanayin jiki, muka ce da sauƙi. Nan da na bar su na tafi ɗakina, na yi salloli sannan na shiga wanka na shirya na nufi ɗakin mijina.
Washe gari da safe da ya shigo daga gurin Hajiya zai yi shirin kasuwa, na ce zaka sa a kai ni asibiti ne ko in zaka kasuwa ne zaka sauke ni? Ya ce jira na ake yi, ba zan bi ta can ba, amma game da naki zuwa ki tambayi Hajiya, in ta ce ki je za ta sa a kai ki. Na yi sororo ina kallon sa kamar in ce Hajiya nake aure, sai kuma na fasa na fita zuwa gurin Hajiyar irin tambayan tun yana gidan. Na rusuna na sake yi mata sannu da hutawa, sannan na ce Shamaki ne ce in tambaya ko za ni asibiti. Jin shiru ya sha na ɗago na dube ta, ita ma ni take kallo. A zuciyata na ce ke ma dai uwa ce, kin san zafinta. Ga mamaki na sai baki ta ce ki je ki buga musu yawa ki ji lafiyarta, babu buƙatar zuwanki. Ki je ki buga musu waya ki ji lafiyarta, babu buƙatar zuwanki. Na rusunar da ƙwayar idanuwana, sannan na miƙe tare da furta to. Ɗakina na koma na zauna akan gado na ɗaura sabon kuka. Ina jin shigowar shi ban ce ko ɗago na kalle shi ba. Ya zauna kusa da ni yana tambayar abin da ke faruwa. Na ce ba komai. Na ce Hajiya ce? Na ce a'a. Ya miƙe tare da faɗin shikenan, ni zan tafi kasuwa. Na miƙe ina share hawaye, na amshi jakar kamar kullum domin yi masa rakiya. Na raka shi har falon ƙarshe, ya amshi jakar ya ɗago fuskata. Ki daina kuka, ya kawo bakin shi kunne na ya raɗa min cewa zan bi ta asibitin. Zan kira ki in faɗa miki yadda jikin yake, kin ji? Na ce to. Ka ce cewa Umma don Allah ina son zuwa, ban samu dama ba ne, ina son in ganta kuma ina yi mata addu'a. Wasu hawayen suka biyo kumatuna, ya sa hannu ya share ya ce zan haɗa ku da ita a waya. Na ce to, ya ce share hawayenki. Na sa hannu na share. Sannan ya fita, ni kuma na dawo. Zan wuce na ce wa Hajiya sannu da hutawa, ta amsa da yauwa. Haka na koma ciki na ci gaba da ƴan ayyukana. Na gama na koma na kwanta. Wurin ƙarfe 10 sai ga kiran shi, na ɗaga. Ya ce ga ni a asibiti, jikin Umma yayi kyau sosai, ki je bidiyo call zan kira ku gaisa. Da rawar jiki na shiga bidiyo, sai ga Umma zaune tana min magana. Cikin murna na gaishe ta, ta ce ya jiki? Na ce ya jiki? Ta ce jikin da sauƙi alhamdulillah, ya naki jikin? Na ce na samu sauƙi. Ta ce ki daina kuka akan sai kin zo tunda ba daɗin jikin ki kike ji ba. Sannan ki godiya gurin Hajiya surukarki, muna ganin aikin abinci safe da yamma. Allah ya ƙara ɗaukaka. Na ce to zan faɗa mata. Yanzu dai babu inda yake miki ciwo? Ta ce babu inda ke min ciwo. Baby, ki kwantar da hankalinki, ki ƙara wa mijinki godiya, ya taimaki rayuwata sosai. Na ce to Umma, muka yi sallama. Na ji daɗin ganin Umma ta samu sauƙi, kuma ko da Hajiya ta na ni zuwa, ashe tana aika musu da abinci, sannan bata hana mijina zuwa ba ya duba Umma ba. Kwanan Umma 3 a asibiti aka sallame ta, amma Hajiya bata bar ni na je ba, ko da yake ban tambaye ta ba ne ina jin tsoro, da na ce zan je sai ya ce in tambayi Hajiya, ni kuma sai in yi shiru bana sake magana, kuma ko a fuska bana nuna wata damuwa, amma kira inna kira su sai mu yi waya da kowa a gidan har su Jafar. Da na dangana na zuba sarautar Allah ido, ranar da za ta cika sati ɗaya da ‘yar tana raye sai a ce ranar suna ‘yan kurna za su zo da ƙawayenta, za a yi ɗan taro. Jamila ce ta tsegunta min gaskiya ina son zuwa, don haka tun yau na rubuta mishi saƙo cewa ina son gobe zan je gida in duba Umma saboda za a yi ɗan taro. Shi na amsa ya aiko min da ita kamar haka: ki je ki sanar da Hajiya. Na yi shiru cikin tagumi. Hajiya ke aure na da komai zan Hajiya ke aure na da komai zai ce in tambayi Hajiya, to shi mai zai hana ya tambayar min? Da na danna kiran shi yanke ya kira ni, na daga na ce ya kasuwa? Ya ce alhamdulillah. Na ce dama zan ci ne ko zaka tambaya min Hajiya ɗin, wallahi ni sai in ke jin tsoro kar ta ga kamar na matsa mata. Ya ce baby, haka dokar gidan nan take, ke zaki tambaya da kanki, in ta ga ya dace shikenan za ta barki. Har yau baki fahimci Hajiya ba ne, shi yasa kike jin tsoronta. Ki tashi yanzu ki je ki same ta ki faɗa mata uzurinki. In ta yarda shikenan. Na ce to bari in gwada. Muka yi sallama. Lokacin ƙarfe 3 za ta yi domin an yi azahar. Na same ta tana karatun wani ƙaramin littafi, na durƙusa na gaishe ta, sannan na ce Hajiya dama ina son in tambaya ne, ina son in je gida in duba Umma da jikinta, goben take kwana 7. Ta dago kai ta ce za a yi taro kenan. Na ce ‘yan uwanta ne za su taru. Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce mijinki za ki tambaya, ni menene nawa? Na ce ai na tambaye shi, shi ya ce min duk abin da kika ce shi za a yi. Ta sauke ajiyar zuciya, kira min Juma. Da sauri na miƙe domin kiran Juma, tare muka shigo. Ta ce Juma, dubi yarinyar nan sosai ki gani ta canja daga yadda ta zo gidan nan, ni kullum jiya yau nake ganin ta. Juma ta ce ta canja gaskiya, ta murje ta yi haske. Hajiya ai dole a canja, kin san hutu daban yake. Hajiya ta dube ni, je ki Allah ya kai mu gobe, zan duba in gani in zaki samu zuwa. Na ce to. Ko fuska ban canja ba har na je ɗaki. To ranar ma dai Shamaki bai dawo ba, daga can wai ya tafi Lagos, sai next Sai text ɗinsa na gani wai tafiyar gaggawa ce. Lamarin ya fara sa ni tunanin ko dai ba wani so da mutumin nan yake yi min. Bana samun wata kulawa da nake buƙata in na yi la'akari da yadda nake karantawa a littafi ko 'yan unguwarmu da nakan ga sun fita da mazajensu irin da daddare haka suna ɗan zaga gari suna shan iska. Ni ga ni a kulle, ba aikin fari ko na baƙi, bani da ko sisi, sai dai in yi kallon in ci in sha. Ko hira mu yi da mijina ta gagara. Har yau ban san abin da ya fi so ba, shi ma bai san abin da na fi so ba ko wanda bana so ba. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.